Inda duk kamfe ɗin da ya yi da duk abin da ya yi, kamfe ɗin insecurity ne ya yi. So don hakan ga mu muna expecting ɗin matakai za a ɗauka, tun da an ce gwamnatin mu bata iya ba. So kaga matakai za a ɗauka, ƙwaƙwara zai ɗauka waɗanda za ya magance wannan matsala. Ba a ce daga hawa ba cikin kwana ko 7 ba a yi ba, yau kwana 6 a ce an shiga ƙauye guda an kashe mutum 22 har da yankan rago, an sace mutum 30. A ce shekaran jiya an shiga Shinkafi, waccan gata kullum sai an shiga garin Shinkafi a sace wasu, a kashe wasu. So kaga ya kamata shi wanga gwamna Dauda Lawal Dare da ya shigo yanzu ya yi tsaye wurin wagga harka ta insecurity. So amma abin da ya kamata ya mai da hankali, alƙawalin da yamma al'umma na cewa cikin 24 hours zai kai ƙarshen matsalar tsaro, duk local government ɗin da ya take kamfe ya faɗi wanga.
Baka fargabar wani ya zarge ku da cewa kamar yanzu ma kun fara murna ne da wannan 'yan har-haren da aka fara kaiwa bacin an rantsar da shi sabon gwamna, tunda yanzu kana zargin bai komai ba?
Wallahi tallahi billahi, rantsuwar musulmi, Zaharaddin, ban taɓa murna da aka kashe wani ba. Kuma ban murna da a ce gwamnatin Dauda Lawal Dare ta samu matsala wajen kashe-kashe.
Kamar a tsakaninku haka kun zauna kun gaya wa kanku gaskiya, an tsaya an ci to kamar ta ina ne aka ɗan samu matsala, wani wuri ya tsiyaye, har watakila ba daga ɓangaren ma shi gwamnan ba ne ba, ko a cikin mukarrabanku ne wasu suka tafi da kayayyakin nan da ake maganar an cire talabijin, an yi kaza, an yi kaza ba tare da
Malam Zaharaddin, ka tambaye ni, na gaya maka wannan magana ba gaskiya ba ne ba. Dr. Dauda Lawal Dare da ya anshi mulki, ya anshi office da furnitures, ya anshe shi da TV, ya anshe da fridge, kuma dukkan waɗannan materials waɗanda aka iske government house yana nan ga hand over note ɗin. So ba mu bar jihar Zamfara zandar ba. Mun ban mashi kuɗi, mun ban mai ƙaddarori, mun ban mai asset. So yana da magana da zai faɗa mana kuɗin da muka ban mashi mu gaje su ba.
Amma akwai rahotanni da ke nuna cewa fa kamar asusun ma na gwamnatin jihar Zamfara fa haka tsohon gwamna ya miƙa shi ba tare da komi a ciki ba fa.
So magana da zai faɗa mana. Dr. Bello Matawallen Maradun ya bar asset, kuɗi, asset da security, kamar yadda na faɗi ga GCL, naira biliyan 20 da miliyan 579 da dubu ɗari da hamsin da biyar da ɗari uku da arba'in da tara da kwabo 20. Mutane suna ta maganganu, suna ta soki burutsu, wanda ni na san ina da hujjata kuma ina da abin da na dogara gare shi, kuma duk abin da na faɗi tsakanina da Allah na faɗe shi, kuma na san ranar tashin kiyama za a tadda ni in yi bayani a kan shi, kuma za a yi mai hisabi a kan shi. In na ba da Bello Matawallen Maradun, na yi ma kaina butulci, ba shi ne wa butulci ba. Don haka ba dare, ba rana, ba lokaci, ba tayan, ba awa wanda zan iya bar da Bello Matawallen Maradun a gidan siyasa.
Masu bibiyar mu, barkamu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yau za mu shiga siyasar jihar Zamfara da ke a arewacin Najeriya, inda ake zargin tsohon gwamna Matawalle ya miƙa mulki ba tare da komi ba a asusun gwamnati, bayan wasu motoci da ake zargin a tsohon gwamnan ya yi awon gaba da su. To domin jin halin da ake ciki da kuma mayar da martani akan wannan zargi ne muka samu bakuncin Comrade Anas Abdullahi Kaura, wanda ke kare muradu da kuma goyon bayan shi tsohon gwamna. Comrade, barka da shigowa.
Yawa Malam Zaharaddin, barka da yamma.
To sai kuma gashi an wato miƙa mulki da ana tsammanin za a miƙa mulki salim alim, sai aka ce gashi tsohon gwamna wanda kuke karewa har ya tafi, har hatta da akwatuna na talabijin aka ce an gaba da su. Me ya faru haka har tsohon gwamna zai tafi da irin waɗannan abubuwa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Zaharaddin, kai tambaya kuma zaka ba kanka ansa. Da Allah kai ma ina so in tambayi ka. Ka duba ka ga ranar da aka yi ma Dauda Lawal Dare hand over na Government House gaba ɗaya. Ran Monday aka rantsar da shi, ranar Monday ya shiga ofis. Sannan ranar Talata ya shiga ofis. Ka duba cikin ofis ne da ya shiga, akwai furnitures na kujeri, akwai TV, akwai fridge fridge, akwai laptop laptop, akwai TV kira HP, ga sunan duk gaba ɗaya cikin ofis ɗin shi. Shin Malam Zaharaddin, Kamin ya a rantsar da shi ya shigo gwamna ya turo a government house aka zo aka saka mai su, ko a'a isko su yayi? Wannan ita ce tambayar da nake yi ma shi Dauda Lawal Dare na farko kenan. Sannan na biyu,
Amma kafin ka je na biyu, na san kana da magana, kafin ka je na biyu, wani zai ce irin wannan ma a cikin kamar awa 1, awa 2 ai za a iya sauya irin waɗannan abubuwa, a je a so su a sanya.
Ai in kan lura, tsakani da Allah, bari mu faɗa maka. Lokacin da muka yi masu hand over government house, sura ranar Alhamis muka yi masu hand over government house. Sannan kuma ranar Alhamis da muka yi masu hand over mutane ne government house, babu abin da aka cire. Wannan shiri ne na siyasa, wannan maganganu ne nashi, kuma a matsayin shi na shugaba, wallahi kwata-kwata na ya bakin ciki da jin irin waɗannan kalamai da maganganun da yake yi. A matsayin shi na shugaba bai kamata yana yin su ba. Abin da yake faɗi, in ya ce an saci TV, an saci ni, babu naira guda wadda suka bari in faɗa maka wani abu, Zaharaddin. Ka san transition committee da an ka sa? Wallahi gwamnati ta ba transition committee nasu kuɗi na duk aikin da sun kai. Sannan gwamnatin Matawalle ita ba su kuɗi har dinar da sun kai. Naira 10 Dauda bai sa ba yayi wa'annan aiki. Kuma yadda na faɗi hakan gaba Allah zan tsaye in faɗi, ko wani daga cikin yan transition committee ya hito ya karyata maganar da ni. So wanda bai da kuɗin ma da zai je na transition committee ko na dinar da zai yi, sai da gwamna Bello Matawalle ya ba su kuɗi, ya an kai har suka samu kuɗin da suka je suka sa furnitures? Wannan ba gaskiya ba ne. Ba ai maka hand over wuri ba kana tafiya ka sa furnitures ko ka sa wani abu. Ai a rubuce akwai abubuwan da shi Dr. Bello Matawalle Maradun ya bari, kuma suna na a rubuce ga hand over. Ai wannan magana ce ta soki burutsu. Sannan in ka dawo kana maganan motoci, wai ya tafi da motoci da menene, bari in faɗa maka wata magana, Malam Zaharaddin. Ka je National Assembly, inda sanatoci suke, inda House of Reps suke, duka sanatan da aka baiwa mota office, tun daga mota da photocopier da kujeri da komi, duk waɗanda ka sani na aiki, gaba ɗaya an masu auction ɗinsu. National Assembly kenan, masu doka, waɗanda na san doka.
Wato kamar an saida musu da su a ƙaramin farashi kenan, an karye da su.
Da gaske ko ina baka ma magana wai waɗanda ka sa doka, waɗanda na san doka. Duka gaba ɗaya kayan su na National Assembly, ka je da kujeri da carpet da fridge da laptop da komai nasu wanda an na office da motoci, gwamnati National Assembly ta yi musu auction ɗinsu, kuma duk gaba ɗaya sun biya sun ɗauka. Ballantana ina zuwa, ballantana gwamna, Malam Zaharaddin.
Wani zai ce
Yau ka duba duk gwamnan da ya ƙare a Najeriya yakan iya tafiya da convoy ɗin motoci ne, kamar abin ya zama masu ma yanzu al'ada. So amma ni shin shi aiki ya zo yi ko bincike? Motocin da yake magana shi ya saye su? Dr. Bello Matawalle Maradun ya saye su, shi kan shi ya zauna shi. Amma ya tsaya yana magana kan motoci da firjin da abin aka gaba aiki ya zo yi ba. Ya zo ya fara adawa, ya ina zuwa, Malam Zaharaddin, ina zuwa. Ya zo ya fara adawar siyasa, ba aiki ya zo mu al'umma ba. So ni ina kira gare shi, dan Allah ya aji adawar siyasa ko now. Ya je ya yi focusing akan matsalar da ta shahi jihar Zamfara wadda ya yi kamfe da ita, ya ce zai yaƙe ta kuma zai kai ƙarshen ta. So ina so ya mai da hankali gare ta, saboda duk maganganun da ya yi muna nan riƙe da su, kuma nan muna bibiye da su, kuma dukkan wadda ya yi ya karya ta sai mu faɗa ma duniya, kamar yadda ya hito ya faɗa ma duniya ya kamfe da wannan magana, ya ce a zaɓe shi, idan ya ci zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. To don hakan ga wannan magana, ni ina so ya ɗebe siyasa, ya focusing akan hulɗoɗi na ne da zai ya tafi da Zamfara, da zai ya ciyar da Zamfara, yadda zai ya dakule matsalolin da aka jihar Zamfara su a gaba ne yanzu, ba bibiyar wasu abubuwa, maganganu waɗanda a matsayin shi na shugaba yana yin su bisa ba kan ka'ida ba.
To dama tambayar da na so in maka, ka kawo misali na 'yan majalisa, ka kuma ce kusan al'ada ce ta gwamnoni idan suka kammala suna tafiya da motocinsu. Abinda wani zai ce, kamar wannan ya isa ya zama hujjar da shi tsohon gwamna zai tafi da motoci ɗaiɗai har 17 tunda da kuɗin al'ummar jiha aka saye su.
Wannan ba gaskiya ba ne ba, Malam Zaharaddin. Dr. Bello Matawallen Maradun bai je da mota 17 ba, kuma ko da ya je da mota 17 gare shi fara ya je da mota. Shi ya saye su, shi da ya zo gwamna yanzu. Ai gwamnan da ya saye shi ya saye motocin, don haka ko ya je da su shi ya sai nashi.
Ba ya ce kuɗi gare shi ba, an ce yana da kuɗi, so don haka ya sai nashi mana. Don haka kuma ya kawo takardar da ta nuna cewa ta da mota 17, ya kawo ta. Wannan maganganu ne, ko kuma in yana da wani abu da yake iya kalubalanta, ai akwai hukuma, akwai kotu, akwai abubuwa, ba ya towa zai yi ga media yana maganganu ba. Sai ya je kotu, kotu ta kira shi ya mai kayan da ya ɗauka. Haka ake yi, ita ce bin doka da oda da ƙa'ida. Ba kai to ga media kana fallasa mutum kana maganganu ba wanda ba ka da hujja, kuma ba ka da hujjar da za ka gabatarwa, dan ba kotu kake ba, balle ka ce ka yanke mai hukunci. Wannan magana ni ban yarda da ita ba, kuma ba gaskiya ba ne ba.
To ka yi magana ka ce shi ya saya mana tunda yana da kuɗi. Dama kuma mai magana da yawunsa a wata hira da ya da DW Hausa ya shaida mana cewa kamar a yanzu wannan abin da ku ɓangaren ku na gwamna Matawalle kuka kun sa kamar a Najeriya ma yanzu shine gwamna wanda yake tafiya da ayarin motoci da kuɗinsa. Shin anya wannan mataki da kuka ɗauka ya yi daidai?
To nawa muka ban mai? Ai mun ban mashi kuɗi a asusun gwamnati. Ba mu bar jihar Zamfara zandar ba. Mun ban mashi kuɗi, mun ban mai ƙaddarori, mun ban mai asset. So yana da magana da zai faɗa mana kuɗin da muka ban mashi mu gaje su ba.
Amma akwai rahotanni da ke nuna cewa fa kamar asusun ma na gwamnatin jihar Zamfara fa haka tsohon gwamna ya miƙa shi ba tare da komi a ciki ba fa.
So magana da zai faɗa mana. To wannan ka san maganganu ne na 'yan siyasa da maganganu waɗanda ba su da hujja. A DCL ta yi hira da ni shekaran jiya, na yi maganganu inda na gabatar da abin da Dr. Bello Matawallen Maradun ya bari a asusun gwamnati. Mutane suna ta maganganu, suna ta soki burutsu, wanda ni na san ina da hujjata kuma ina da abin da na dogara gare shi, kuma duk abin da na faɗi tsakanina da Allah na faɗe shi, kuma na san ranar tashin kiyama za a tadda ni in yi bayani a kan shi, kuma za a yi mai hisabi a kan shi. Dr. Bello Matawallen Maradun ya bar asset, kuɗi, asset da security, kamar yadda na faɗi ga DCL, naira biliyan 20 da miliyan 579 da dubu 155 da 349 da kwabo 20, da kuma ya bat, sannan kuma ya bat naira dubu dala 1,977 a asusun gwamnatin jihar Zamfara. Kuɗin aka fallasa su kamar haka. Kaga akwai kuɗin park naira biliyan 3 da miliyan 897 da dubu 239 da 179 da kwabo 91, su ne kuɗin park. Akwai kuɗin CBN, ka fahimce ni ko, investment pound na biliyan 3 da miliyan 800 suna nan cikin account ɗin gwamnatin jihar Zamfara. Akwai kuɗin
A yanzu haka nan da kake magana ko dai a baya ne?
Ina gaya maka kuɗin da mun kai musu hand over, ba a baya ba. Ina baka bayani ne, bari in dire, bari in dire, kaka kace wannan, kaka kace ina zuwa, kaka kace ni, ɗan jira ni in gama.
To wato kamar kana nan ma da sauran wasu kuɗaɗe kenan a ƙasa.
Akwai kuɗin ACReSAL naira miliyan 800. Akwai kuɗin NG Cares naira biliyan 2 da miliyan 118 da dubu 990. Sannan akwai kuɗin COVID-19 naira miliyan 500. Total kuɗi in cash waɗanda Dr. Bello Matawallen Maradun ya bari a asusun gwamnati, ba asset ko ta ƙaddara ba, naira biliyan 11 da miliyan 116. Sannan ya bar kuɗi in dala 1,977, su a asusun gwamnati in cash waɗanda ya bari. Kamar bayanin ne maka na kuɗin nan, ka koma kuɗin stamp duty. Kuɗin stamp duty under NGF, Nigerian Governors Forum, 20 billion a kuɗin Zamfara. Kuma gwamnonin da na wuce su suka tara su, da Bello Matawallen Maradun shi ya tara waɗannan kuɗi 20 billion. Kuma kamin su tahi, shugaban ƙasa da ya wuce ya ba da approval, an kai finance, an gama komi, za a sakin kuɗin nan, ba a sake su ba. Amma wanga satin za a sake su, duk under abin gwamnatin Matawalle. Sannan lokacin da ya zo Abuja ba mu da gida ko guda, ya sai mana Land Premier Hotel. Abin da ya saye ta value ɗinta wannan lokaci 1.8 ne, 1.6 billion. Yanzu abin da an ka taya ta 3.8 billion. Kuma tana nan, kuma da ita mun kai hand over. Sannan ya zo ya sai mana wani gida mai 6 bedroom flat.
abin da ne hanyar Airport Road. Abin da ya saye shi 230 million, yanzu 1.8 billion an ka taya shi. So kaga valuing din shi. So kaga irin waɗanga abubuwan da Allah mu rinka kula da abubuwan da muke yi na siyasa, ba mu ta faɗin maganganun da ba su ba. So dan hakan ga kuma wannan, kamar yadda nake ta faɗi, mutane na ta maganganu here and there. Malam Zahardin, wannan takardar ce, kaga ta, ka gane ta, na hand over da muka yi da su. Wannan ita ce takardar.
Dama tambayar da na so in maka, Comrade Anas Kaura.
Ka gani, banda ina zuwa, banda asset, banda shares, ga sunan kana ganin su ƙasa. Wannan shares ce, ga ta nan, in na karo maka za ka ganin ta, mai karanta zai iya karantawa. Wannan shares ce. Sannan in na buɗo maka page ɗin wannan kuma, kar ka wuce wurin, ka gane su a rubuce, ba abin da muka yi kan ƙarya. Ka gani ko? Ka gani ko? Ka ga total ɗin biliyan 11 da miliyan 116, ga sunan.
An ƙara ɗagawa sama, kamar a haka ba a gani.
A ina zuwa. Ka ga yanzu kamar wannan ne, ka gani ko? Wannan sign ne na hand over, ka gane shi, wanda Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi ma shi sabon gwamna mai zuwa. Ka gani ko? Ka gani ko? Kana ganin takardar ko? Mai karantawa yana ta kallo ko? Ka gane ta. Dan haka tunda ka ce ba a ganin waccan, bari in karo maka wannan. Ka gane ta dan mai karantawa, ka ga figures can, biliyan 20 da miliyan 500 da wani abu, ga su can, kana ganin su ko? Ko kai a nan? To ka gani, in zan taho maka, ka gani, in zan taho maka, ka gani ko? Ka gani ko? Ka gani, ka gani, ka gani, ka ga kuɗin ko? Wayannan na lissafa, ka ga total biliyan 11 da wani abu. Ka gani ko? Ka ga wayannan kaddarorin ne. So da haka gani abu da ke
da wani abu da na gani, Anas, kamar ɗazu ka ce kamar dala miliyan dala 1,000, amma kamar anan na ga kamar dala miliyan 1 ne da dubu 900.
Dala miliyan 1 ainihi ce, ba 1,000 ba. Miliyan 1 ne. Ka gani ko? Gashi nan.
Dama kuna a mataki na gwamnatin jiha akwai daloli kenan.
A ƙwarai da gaske akwai su.
To yanzu ya sahihancin ita wannan takarda? Don abin da wasu za su ce kenan, kowa zai iya rubuta takarda ya ce ga abin da aka yi, ya sahihancin ta?
Ah, so ai ina iya tura maka ita, ai ba ni ne signing ɗinta ba. To gashi, ka karanta last abin nan ne ɗin nan. Ga yana inda ya rubuta ya formally menene endorse the document to the handover note. Ka gani ko? Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun, ka gane ta ko? Ka gani ko? Kana gani?
Haka.
Kana ganin ta ko? Ka gani ko? Ka gani? Ita ce abin da muka yi musu hand over, kuma tana hannunsu. So dan haka gani, duk wanda zai faɗi, na san ina da hujja ta wadda yau in ka kai ni kotu ina iya kare kai na kanta. Ina da hujja, ina da abin da nake magana kan shi. Ba ina faɗi ba ne dan in ci zarafin wani ko dan in ma wani ƙazahi ko dan in ci mutuncin wani. No. A kai ma in za ka faɗin magana a matsayinka na shugaba, ka fito ka faɗe ta tsakaninka da Allah da kuma abin da ka sani. Wannan shine magana ta.
To amma Comrade Anas, wasu za su ce wai irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a jihar Zamfara bayan kun miƙa mulki, idan babu rami me ya kawo rami?
Na me?
Kamar irin waɗannan zarge-zargen da ake wa shi tsohon gwamna Matawalle, idan har babu kamshin gaskiya a ciki, kamar me yasa ma za a yi zargin?
A wannan maganganu ne, ai babu wanda ba a zargi. Zargi kace fa. An tabbatar da abin da ya yi. Shi kan shi yanzu nan ne ba ya kes ba, shi kan shi gwamna wannan ba ya kes ba, ba ya zargi ne ba. So da hakan ga babu wanda ba a zargi. An ce ana zargin ka, so tambayar ka ake yi, an su tambaya a kai ka kotu, kotu za ta yanke ma hukunci. To tun da kace zargi, a batta kan zargi, ai zargi ne. Ba an tabbatar da hukuncin ai ba.
Kamar a tsakaninku haka kun zauna kun gaya wa kanku gaskiya, an tsaya an ce to kamar ta ina ne aka ɗan samu matsala, wani wuri ya tsiyaye, har watakila ba daga ɓangaren ma shi gwamnan ba ne ba, ko a cikin mukarrabanku ne wasu suka tafi da kayayyakin nan da ake maganar an cire talabijin, an yi kaza, an yi kaza, ba tare da
Malam Zaharaddin, ka tambaye ni, na gaya maka wannan magana ba gaskiya ba ne ba. Dr. Dauda Lawal Dare da ya anshi mulki, ya anshi office da furnitures, ya anshe shi da TV, ya anshe da fridge, kuma dukkan waɗannan materials waɗanda aka iske government house yana nan ga hand over note ɗin. So ka wuce wagga magana, ni ban ɗauke ta wani issue ba wanga. Wagga magana ta soki burutsu ce kuma siyasa ce. Ka aje ta, ka ɗauko wata tambaya ka yi. Ni abin da nake tunani, kai min magana ma akan maganganu na kamfe na insecurity da shi Dauda Lawal Dare ya yi, cewa ya alkawali zai magance insecurity cikin awa 24, kuma da ita sun kai kamfe.
To ni ina
Maka, to yanzu ga tambayar
al'ummar jihar Zamfara akan Ibtila'in da yake faruwa akan Jan Bako da kuma Shinkafi, akan abubuwan da suke faruwa, kuma in ba mai daraja gwamna, in ba shi shawara, in ba shi shawarwari a matsayina na ɗan Zamfara, na indigene na Zamfara, kuma a matsayina na ɗan Najeriya, in ba da shawara ga hanyoyin da ya kamata kila yadda ya ɗauka su.
Anas, ga tambayar. Anas, ɗazu ba a ji ka ba sosai. Anas, ina da tambaya. Ina da tambaya, ɗazu ba a ji ka ba sosai.
Na.
Wasu suna ganin kamar irin yadda shi tsohon gwamna a Matawalle bai iya riƙe ɓangaren tsaro yadda ya kamata ba, shine a yanzu aka fara samun hare-hare a ƙasa da kwana 7 da shi aka rantsar da sabon gwamna. Shin me yake faruwa ne?
To kai ko me ya haɗa Matawalle da mulkin da Zamfara kuma yanzu? An ka ce in ka kawo maganar tsaro kuma yanzu ba ka ɗauko Matawallen Maradun ka sa shi ciki. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, da Dr. Bello Matawallen Maradun ya anshi jihar Zamfara, sai da ya wata 9 ko ɗan kaza ba a kashe ba. Saboda ya ɗauki matakai da hanyoyi na sulhu da abubuwa daban-daban. Sannan waɗansu suka koma can gefe suka ta zugo wuta. Harkar ta zo ta ɓankari, ta lalace, an kai ta abubuwan da an kai. So shi kuma Dauda Lawal Dare, duk kamfe ɗin da ya yi 14 local government, ya yi kamfe da harkar insecurity, kuma ya musu alkawali ko ce local government zai magance musu harkar insecurity cikin awa 24 ya ci mulki. So don hakan ga mu yanzu abin da muke kallo na farko, lokacin da an karantsar da shi Dauda Lawal Dare, ba mu yi expecting din a ce yau za mu gan shi water board, ko mu gane shi wai wani ma'aikata ta finance, ko mu gan shi wani wuri ba. Abin da muka yi expecting, garan da an karantsar da shi da kwana ɗaya, kwana biyu, ya kira security agencies ya yi meeting da su. Muna expecting in cewa daga ranar zai ɗauki security agencies ɗin nan su shiga dajin Ɗan Sadau, su aza sansani kamar yadda shi Zulum ya yi, tunda an ce shi Dr. Bello Matawalle Maradun bai iya ba, kuma bai iya ba. So kaga sai ya ɗauki jami'an tsaro su ta can can zai to arewa, at least ya samu wata 2, 3, sai ya kai ƙarshen wannan matsala, an kashe ke gaba ɗaya bandit ɗin nan. Kaga alƙawalin da yamma waɗannan mutane na wannan yanki kaga ya cika. Sannan ya ɗauko ya dawo inda dai matsalar ka take faruwa waje uku ne: da yankin Ɗan Sadau, da yankin Anka, da yankin me ake ce mata Shinkafi. So kaga da kuma yankin nan Maradu. To kaga nan in ya yi wata 3 yana cikin wannan daji, aka fighting din waɗannan insecurity, aka kai ƙarshen su, aka tabbatar da duk an kashe su wannan wurin. Kaga waɗannan al'umma alƙawalin da ya masu ya cika. Sannan zai ɗauko ya dawo ta hanyar Maradun. In ya zo Maradun su ma ya masu haka nan duka da jami'an tsaro da kuma waɗanga. So kaga amma for now, a ce an rantsar da kai gwamna, a ce inda ka fara zuwa ka tashi kai Ministry of Finance, kaga it's unfair. Me za ka yi Ministry of Finance? Akwai hanyoyi, akwai inda ya yi alkawali da yawa. Duk inda duk kamfe ɗin da ya yi da duk abin da ya yi, kamfe ɗin insecurity ne ya yi. So don hakan ga mu muna expecting ɗin matakai za a ɗauka, tun da an ce gwamnatin mu bata iya ba. So kaga matakai za a ɗauka, ƙwaƙwara zai ɗauka waɗanda za ya magance wannan matsala. Ba a ce daga hawa ba cikin kwana ko 7 ba a yi ba, yau kwana 6 a ce an shiga ƙauye guda an kashe mutum 22 har da yankan rago, an sace mutum 30. A ce shekaran jiya an shiga Shinkafi, waccan gata kullum sai an shiga garin Shinkafi a sace wasu, a kashe wasu. So kaga ya kamata shi wanga gwamna Dauda Lawal Dare da ya shigo yanzu ya yi tsaye wurin wagga harka ta insecurity. Duk mu 'yan Zamfara ne, ba mu da ƙasa wadda ta wuce Zamfara, ba mu da wani abu wanda ya wuce Zamfara. So don hakan ga duk inda muka ce muka dawo sai mun zo Zamfara. To don hakan ga muna expecting din, mu addu'a muke taya shi, Allah ka taya shi riko ya kai ƙarshen wannan matsalar tsaro. So amma abin da ya kamata ya mai da hankali, alƙawalin da yamma al'umma na cewa cikin 24 hours zai kai ƙarshen matsalar tsaro, duk local government ɗin da ya take kamfe ya waɗu wanga. So kaga ya kamata ya mai da hankali ga wanga zai cika ma al'umma alƙawalin da ya musu, da kuma su tabbatar da cewa abin da ya faɗa musu gaskiya ne, ba magana ba ce yake waɗi ga baki ne. So mu wannan ita
Magana kuma ɗazu kana magana cewa shi sabon gwamna ya tafi ma'aikatar kuɗi maimakon ya tafi dajin Ɗan Sadau. Wani zai ce to ai sai da kuɗi sannan za a iya shiga a samar da tsaro, abubuwa ne da yake buƙatar kuɗi. Me laifin haka?
A to me kai gwamna? Gwamna sai ya je finance ake bashi kuɗi?
Ai gwamna hannu yake sawa ga takarda. Idan ya sa hannu ga takarda, sannan zai turo ta. Sannan inda za a sa kuɗin nan a kawo su har asusun insecurity, ai is open, ba gwamna sai ya je finance ba. Abin da ya kamata gwamna ya mai da hankali ga matsalar tsaro da muke cikin ta. Ita ya kamata ya mai da hankali gare ta, ba magana wani biye-biye ba. Tunda an ce shi Dr. Bello Matawallen Maradun bai iyawa, ya kasa. An yaƙi da matsalar tsaro, an yi kamfe da ita. So kamfen da an kai ma al'umma, a cika musu alƙawarin su mana. Ba zuwa finance ba. Ni za ka yi finance kana gwamna?
Amma wani baka fargabar wani ya zarge ku da cewa kamar yanzu ma kun fara murna ne da wannan 'yan har-haren da aka fara kaiwa bacin an rantsar da shi sabon gwamna, tunda yanzu kana zargin bai komai ba?
Wallahi tallahi billahi, rantsuwar musulmi, Zaharaddin, ban taɓa murna da aka kashe wani ba. Kuma ban murna da a ce gwamnatin Dauda Lawal Dare ta samu matsala wajen kashe-kashe. Ban murna kuma ban farin ciki, saboda al'umma ce ake kashewa, kuma 'yan uwana, kuma musulmai. Me farin ciki na? Amma kira ni da jan hankali da cewa alƙawalin da an kai ma al'umma na harkar insecurity za a magance ta, to ya kamata a mai da hankali gare ta. Ai matsayina na ɗan Zamfara, matsayina na indigene na Zamfara, matsayina na ɗan Najeriya, kuma matsayin yanzu ana demokuraɗiyya, ina da dama wadda in ni ga abin da ba daidai ba zan iya magana domin gwamna ya gyara. Ba wai don murna ba. Ai wanga ma in al'umma za su yi judging ɗina, za su ga cewa ma taimakon gwamnati ne. Saboda a hito a faɗa ma gwamnati inda matsalar ta take da kuskurenta, taimako ne. Ba murna ko farin ciki ba. In murna nake yi, ba zan hito in yi magana ba. Wannan ita ce gaskiyar magana.
To Anas, kamar wani zai ce to tunda ka yi maganar jihar Zamfara, ku dukan ku kuna son ci gaban jihar Zamfara, a matsayin ku na 'yan adawa yanzu a jihar Zamfara, to wace gudunmawa kenan za ku ba wa ita sabuwar gwamnatin domin tunkarar musamman matsalar tsaron nan?
Addu'a.
To akwai kuma wasu da suke ganin kamar irin wannan tashin da kake haka kana nuna cewa ita sabuwar gwamnatin ba ta yi wani abu, kamar kana yi ne domin daga baya a kira ka a ce to zo mu dan sasanta haka ka bar wuraren tsohon gwamna yadda za a ji ka shiru.
Wata ina so ka sani, Malam Zaharaddin, wallahi tallahi billahi, babu rana, babu dare, babu awa, babu minti, babu lokacin da zan bar Dr. Bello Matawallen Maradun a rayuwata. E babu e baban taɓa barin Dr. Bello Matawallen Maradun a siyasance.
Amma menene dalilin da yasa kake ƙaunar Dr. Bello Matawallen Maradun har da bayan an sauka gwamnati kuma kake ci gaba da kare Maradun, gashi kana waɗannan bayanai?
Halacci. Ya ma halacci, ya taimake ni. Duk abin da ake iya bawa na taimaka mai kame da shi mutum, Dr. Bello Matawallen Maradun ya man. Ka diba shekaru na kallanni, a ce Dr. Bello Matawallen Maradun ya ɗauko ni ya man special advisor, ya ɗauko ni ya kawo ni wuri very sensitive place, Urban and Regional Planning Board. Sannan ya girmama ni, ya mai da ni mutum, kuma ya tsaya ya sauraran, kuma in kawo buƙatar wasu ya masu, kuma in ka ba shi shawara ya ɗauka. Malam Zaharaddin, me nike nema a duniya wanda Dr. Bello Matawallen Maradun bai min ba? Babu shi. In na bar Dr. Bello Matawallen Maradun, na yi ma kaina butulci, ba shi ne wa butulci ba. Don haka ba dare, ba rana, ba lokaci, ba tayan, ba awa wanda zan iya bar Dr. Bello Matawallen Maradun a gidan siyasa. Ya taimakan, ya man halacci, ya yi min duk abin da ake iya yi ga rayuwa. Kuma in ka cire iyayena, duk duniya ba ni da wani mutumin da ya taɓa man taimakon ta Bello Matawallen Maradun ya yi.
To kuma Anas Abdullahi Kaura, mun zo ga ƙarshen wannan tattaunawar, to amma ban sani ba cikin minti 1 ko kana da wani saƙo da za ka aike wa jama'ar jihar Zamfara kuma Najeriya.
Awo, ina da saƙo, shine ina da saƙon cewa mu tsaya mai focusing akan jihar mu ta Zamfara, kuma mu taya al'umma da kuma ita wannan gwamnati mai shigowa mai mata addu'a. A Ubangiji Allah shi sa a kai ƙarshen wannan matsala ta tsaro ta jihar Zamfara. Kuma Ubangiji Allah ka sa shugaban ƙasa da ya ansa, Ahmed Bola Tinubu, Allah ka bashi sa'a wannan mulki, kuma Ubangiji Allah ka bashi sa'a da zai saita Najeriya, kuma al'umman Najeriya su yi hankuri. Bola Tinubu insha Allah yana da manufofi masu kyau waɗanda ya zo da su wanda zai taimaki Najeriya kuma ya taimaki al'umman Najeriya.
Comrade Anas Abdullahi Kaura, tsohon mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara, a DW Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Ina godiya ni ma sosai, na gode.